Wani bawan Allah ɗan ƙasar Filistin, Allah ya jarrabe shi da ciwon kansa. Ya je wajen likitoci, suka yi aune-aune, suka tabbatar da cewa yana fama da wannan mummunan ciwon. Ya tambaye su me ya kamata ya yi, suka ce to irin wannan level ɗin ciwonka ya kai sai dai ka yi ta addu'a ka koma ga Allah, amma ba abin da za a iya yi. Bawan Allah nan sai imaninsa ya isar makwakwalwar shi da sako, ya ce ka koma ga Allah, Allah yana da abin da zai. Sai ya lizimci sallah, a shahid sai ya lizimci karanta ƙur'ani, ba dare ba rana yana karanta ƙur'ani. Wata rana yana cikin karanta ƙur'ani a suratu Taha sai ya zo wannan ayar, wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Kaga fa'idar karanta ƙur'ani, ka san me kake karantawa ke. Sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka sai ya ce ya Allah, da larabci ya ce ya Allah, kai kake faɗa a cikin waɗannan ayoyin masu albarka cewa idan kiyama ta tashi za ka yi rugu-rugu da duwatsu, ba za ka bar wani tudu ko kwazazzabo a cikinsa ba. Ya Allah, wannan cutattawa ba ta kai ƙarfi da tudun duwatsu ba. Ya Allah, kai rugu-rugu da wannan cutar da take damuna, ya Allah ka fitar da ita. Wallahi al'azim, bayan kwana 2 ko 3 sai ya fara jin canji a cikin jikinsa, amma kwata-kwata ya manta da wannan addu'ar da ya yi. Sai ce bari ya koma asibiti domin ya ji me a ƙara duba shi. Da ya koma, bawan Allah nan likita da ya auna shi sai ga likita yana tagumi yana mamaki. Sai ke tambayar likita me ke faruwa. Ya ce ina mamaki ne wani abin da ban taba gani irin shi ba. Ya ce menene? Ya ce kafin faɗa maka abin da na gani sai ka bani labarin me ya faru da kai bayan ka bar nan, bayan wancan ganin da na yi maka na farko. Ka je wajen wani likita? Ya ce bai je ba. Me yasa zan je wajen likita bayan ka ce ciwon nan ya riga ya kai level ɗin da ba zai warke ba ai likitance? Sai ce kai tunani da ya ce ba abin da ne. Sai ce to a taƙaice dai wannan ciwon ya fita daga jikinka, babu ciwon. To a daidai wannan lokacin ne sai wannan bawan Allah sai ya tuna da wannan addu'ar da ya yi. Sai faɗa ma likita ya ce to in akwai wani abu shine na karanta Qur'ani na zo daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala wa yas'alunaka 'anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qa'an safsafa. Sai ne tawassuli da ma'anonin waɗannan ayoyin na roki Allah. Sai ya ce hadihi hadihi, wannan shine dalili, kuma Allah ya karɓa addu'ar. Albishirinka mahaddacin Qur'ani, albishirinka mai karanta Qur'ani, albishirinki mai aiki da Qur'ani, albishirinki wanda gidanki ake sauraron Qur'ani, albishirinki mai tayar da 'ya'yanki ki tura su makarantar Qur'ani saboda san Qur'ani. To akwai albishir, shine Qur'ani awthaqu shafi'in, akwai ceto da zai ranar kiyama. Albishir na biyu, akwai wani lada da ake samu, ba a samun irin wannan ladan sai ta hanyar Qur'ani a kiyama. Albishir na uku shine a duhun kabari akwai wani haske da yake saɗaɗowa ya haskaka kabarin ma'abucin Qur'ani a lokacin da muke tsananin buƙatar haske. Ko ba wani ko ba wata gatar da Qur'ani zai maka, sai ya zama fitillar haskaka kabarinka in ka koma ga Allah, wannan gatar ta isa.
Gwargwadon rukunki da Ƙur'ani, gwargwadon yadda kake aiki da shi, gwargwadon yadda kake karanta shi, gwargwadon yadda za ka samu haske a zuciyarka, haske a kabarinka, haske a kiyama. Wannan tabbas ne. Karkai makanka rowa, bawan Allah. Waɗannan siffofin na ƙur'ani da albarka da ake samu waɗanda al'imamu Shatibi ya ambace su, babu inda wani mawallafi a rubutun waƙe ya yabi ƙur'ani a sanin ma'abota ƙur'ani ya yabi ƙur'ani kamar waɗannan baitoci.